Rikici yana ƙara ruruwa ne sanadin tashe-tashen hankulan siyasa da batutuwan addini da gaba tsakanin juna da yaɗa labaran ƙarya. Kana da gwagwarmayar samun 'yanci da iko akan albarkatun ƙasa da kuma al'amuran sarauta. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi Allah wadai da miyagun hare-hare na Filato, kuma ya ba da umarnin gaggauta kamo masu hannu a ciki. Wata sanarwa da mai baiwa shugaban ƙasar shawara na musamman Ajuri Ngelale ya fitar ta ce Bola Tinubu ya umarci hukumomin tsaro da su gaggauta kutsawa ko'ina a yankin don kamo masu hannu a harin. Shugaban ya kuma ba da umarni a gaggauta kai kayan agaji don mutanen da suka kuɓuta daga hare-haren da ta yi wa waɗanda suka jikkata magani. Da yake miƙa alhini ga gwamnati da al'ummar jihar Filato, Shugaba Tinubu ya baiwa 'yan Najeriya tabbacin cewa waɗanda suka kai harin ba za su tsira ba.